Allah, duk wanda ya ce zai ci amanar Nijar, wallahi ga makomashi nan. Wai ku a zo a haɗa kai da ku a ci amanar ƙasar ku. Wai sai kun kuɓutar da Bazoum ku.
Ye man, ga wata mota nan. Quoi, man, ils ont pris le
Vive la CNSP, vive l'armée nigérienne, vive le Niger. Merci. Allah ga intervention. Kowa sai ya hito ciki, a Allah saura sun gudu ma sun bar ƙasar. Mayya mayya ɗin wanda sun ɗan miƙa kai farko. Dan Bazoum ma da kuna samun labarin shi. Yanzu wayan ma an amshe, ba ku ƙara samun labarin shi sai da Allah ya yi kuma. Tunda ku mugunta za ku gwadi. Labarin shi ba ku ƙara ji. Salam.
Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ce ta daƙile wani yunƙurin da hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum ya yi na tserewa tare da iyalinsa a ranar Alhamis. Ana dai tsare da Bazoum da matarsa da kuma ɗansa ne tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatinsa a cikin watan Yuli. Kakakin gwamnatin sojin Nijar, Kanar Manjo Amadu Abdurrahman, wanda ya bayyana hakan cikin jawabin da ya yi wa jama'a a ƙasar a kafar talabijin, ya ce Bazoum da iyalinsa sun tsara guduwa daga fadar shugaban ƙasar ne da misalin ƙarfe 3 na dare. Ya ce hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum ya yi ƙoƙarin tserewa da ƙarfe 3 na safiyar ranar Alhamis tare da iyalinsa, masu dafa musu da kuma masu dafa musu abinci guda biyu da kuma jami'an tsaro guda biyu. Sai dai a cewar sojojin, wannan yunƙurin da bai kai ga ci ba na cikin wani tsari da aka shirya da kuma sojojin suka ce suke bi sau da ƙafa. Kanar Manjo Amadu Abdurrahman ya ce matakin farko na wannan shiri shine na su fice daga cikin fadar zuwa kewayen wurin inda wata mota ke jiran su. Daga nan ne za a ɗauke su zuwa wani gida da ke cikin unguwar Cinagari. Daga nan a kuma nufi wani wuri inda wasu jirage biyu masu saukar ungulu na wata ƙasa da sanarwar ba ta bayyana ba za su kai su birnin Kebbi da ke tarayyar Najeriya. Sanarwar sojin ta kuma jinjina wa sojojin da hazaƙarsu da kuma himmarsu ta ba da damar daƙile wannan yunƙuri tare da kare rayuka. Shugaba Mohamed Bazoum dai ya kasance tsare tun bayan da jami'an tsaron fadarsa suka kifar da gwamnatinsa suke kuma ci gaba da yin garkuwa da shi tun ƙarshen watan Yuli. Bazoum dai ya ƙi amincewa ya yi murabus. Lamarin ya yi sanadiyyar raba gari tsakanin ƙasar ta Nijar da uwargijiyarta Faransa ta hanyar korar jakadanta da kuma sojojinta 1,500 da ke yaƙi da ƙungiyoyin masu da'awar jihadi a yankin Sahel, musamman ma a yankin iyakokin uku. Nijar dai na ɗaya daga cikin ƙawayen ƙasashen yammacin duniya a yankin Sahel da suke yaƙi da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai masu alaƙa da Al-Ƙa'ida da IS. Akan haka ne ƙungiyoyin yammacin Afirka irin su ECOWAS da UEMOA suka ƙaƙaba wa ƙasar takunkumi domin tilasta wa sojojin mayar da hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tsare mu, ya kare mu daga dukkan sharri. Ubangiji Allah ya haɗa kawunan mu, ya zaunar da ƙasashen mu lafiya. Amin summa amin.